ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko shine godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda yake da cikakken mulki da cikakken iko, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya ba mu dama kuma ya tsawaita rayuwar mu har muka kai wannan daren, dare na 20 da na dare na 15 ga wata na Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya dace 10 ga wata na 10 2022, wanda Allah ya tattara fuskokinmu a wannan majalisi na Masjidu Da'wat wal Irshad da ke a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député San Metre, domin ci gaba da darasinmu na wannan littafi mai ɗumbin alkhairi na Riyadus Salihin. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi ba mu iko da dacewa da kuma aikata abubuwan da muke faɗa cikin wannan littafi, kuma shi sa wannan karatun da muke yi shi zamanto dan Allah, domin kuma yardar Allah maɗaukakin sarki da mu da ke gabatarwa da kuma ɗalibai masu zawa suna saurare. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗazu-ɗazu ɗan uwa ya turo tambaya. Sati da ya gabata ba mu samu damar gabatar da karatu ba saboda halin balaguro da muka samu kanmu. To kuma mun yi tambayoyi da aka turo guda biyu a wancan sati da ya gabata, sai dai tambayoyin ba mu samu muka yi ɗoki su ba, amma ba za mu maimaita waɗannan tambayoyin ba saboda muna da tambaya guda da ɗan uwa ya turo, ko shawara da yake nema, ko mu ce ƙalubale. Ya turo tambaya ne dangance da, kun san muna cikin wannan wata na Rabiul Awwal, watan da masu maulidi ke yin maulidi saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda nuna ƙauna ga manzan tsira sallallahu alaihi wasallam, dacewar mu da kuma aifuwar da aka yi masa, musulmai su nuna farin cikinsu. Duk da bayani ya gabata. To shine yake tambaya cewa menene yake sa duk idan shekara ta yi daidai wannan wata sai an ta samun cece kuce tsakanin musulmai da masu yin maulidi da waɗanda ba su yi, da masu cewa son Annabi ne ke sa a yi, da masu cewa ba haka ake son Annabi ba, da masu cewa ya tabbata za a yi ƙirƙiro bida'a saboda akwai bida'a hasana, da kuma waɗanda ke cewa babu wata bid'a hasana saboda fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan bid'a bata ce. To shine yake cewa menene yasa duk shekara sai an ta samun wannan rikici, sai an ta samun wannan cece kuce tsakanin masu yi da waɗanda ba sa yi? Tambaya ne yake yi, menene yasa tunda duk shekara sai an ta masu cewa bai halatta ba sai sun ta bayani? In sun kai bayani guda, kamar yadda ya rubuto cewa in suka yi bayani guda ya wadatar, ba sai an ta maimaitawa ba.
To, a taƙaice amsar da za mu bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fifitar da al'ummarsa hiye da sauran al'ummomi da suka gabata, kamar da Allah yake faɗa cikin Suratu Ali Imran, yake cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." A nan gaba Allah madaukakin sarki sai yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummarsa ita ce fiyayyar al'umma wadda ta kasance tana umarta da kyaukyawan ayyuka kuma tana ƙoƙari hani daga munanan ayyuka, kuma ita ce fiyayyar al'umma wadda Allah ya fitar daga cikin mutane. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, yake cewa duk wanda ya ga abin ki, to ya zamanto wajibi gare shi ya yi kira da cewa wannan abin bai halatta ba. Har Annabi ya siffanta waɗannan hanyoyi da siffofi guda uku. Na farko, in ka ga abun ki wanda Allah bai yarda da shi ba ko manzansa bai yarda da shi ba, to kai ƙoƙari ka hana, ka yi wa'azi, ka ce wannan abin bai halatta ba, ka kawo dalilai da hujjoji, ko ka sa hannunka da iko da ƙarfi in kana da ka hana, ka buga. Annabi ke cewa idan har ba za ka iya ɗaya cikin wannan biyun ba, to ka kyamaci abun cikin zuciyarka. Ba ka iya bugawa, ba ka iya magana da baki, to ka kyamaci abun cikin zuciya. Annabi ma ya siffanta wannan shine ƙarancin imani, shine imani mai rauni, wanda zai ganin ana abin da bai dace ba shi kyamaci abin cikin zuciyarsa. To kuma kada mu manta, Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Suratu A'raf, Allah ya ba mu labarin wasu al'ummomi da suka bijire ma Allah, sai Allah ya jarabce su, Allah ya sanya musu wasu ƙa'ida na hana musu kamun kifi ra Asabar. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Ai wadhkur, ka ambata musu waɗannan al'ummomi waɗanda Allah ya jarabce su saboda saba ma Allah da suka yi, sai Allah ya sanya musu wata doka cewa duk ranar Asabar kada suke su yi kamun kifi a wannan rana. Da kuma Allah ya tashi jarabtar su, sai ya sanya musu duk ranar Asabar sai aga kifi gashi nan. Malumai tafsiri suke cewa hawa shi shike yi towa, sai shi koma shi tuma shi shiga cikin ruwa. Ga sunan suna gani, amma sai suka shiga wasu dubarori na hanyar kamun kifin nan, sai su shiga wasu hanyoyi a yi ma Allah dubara. To yanzu sai Allah yake ba mu labari: wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Me suke cewa? Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Yanzu waɗannan mutanen da suka kamun kifi suna ma Allah dubara, sai suka ga su kashi uku. Na farko akwai masu kamun kifi, sai su ta yi ran Asabar su kama, su ta yi ran Juma'a ko ran Lahadi, su ta yi su yi wasu dubarori wanda kifi zai rinka taruwa wani wuri, in Asabar ta wuce sai su zo su kame. Ai dai ba su yi kamu ran Asabar ɗin ba. To yanzu sai mutane suka kashi uku, akwai masu kamu, yanzu sai aka samu kuma malamai masu da'awa, masu kira cewa wannan abin da suke bai dace ba. Kashi na ƙarshe na uku sai zamanto shi bai kamun kifin kuma bai wa'azi. Shine Allah ya ba mu labarin cewa wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum. Su waɗanda ba su yin wa'azi sai suke ce ma masu yin wa'azi: lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, ta yaya za ku zama ku rinka yi ma mutanen da Allah ya yi nufin halakar da su wa'azi? Ku ƙyale su kurum, ba sai ku yi musu wa'azi ba. Aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko Allah yana nufin shi musu azaba ne mai radadi, azaba mai tsanani. Masu wa'azin sai suke cewa qalu ma'dhiratan ila rabbikum, muna ba da uzurinmu ne zuwa ga Ubangijinku, ai wala allahum yattaqun, ai ba mamaki su ji tsoron Allah su daina. Allah sai ce falamma ja'ahum ba'suna, lokacin da azaban mu ta zo, anjayna alladhina yanhauna anis su, sai muka kuɓutar da waɗanda suka kasance suna yin wa'azi. Mahallu shahid, idan an ga ana abin da bai dace ba, wajibi ne dole sai an yi nasiha, sai an nuna wannan abin bai dace ba. Wanda Allah ke rabon shi da shiryuwa shi shiryu, wanda Allah ke rabon shi da dagiya akai sai shi dage shi ci gaba da yi. Dama Allah madaukakin sarki ya ce Al'umma ba za su taɓa zama daidai ba, kuma wannan saɓani ya samo asali ne al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su taɓa zama 100% daidai ba har abada. Saɓani ya samo asali tun daga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ina nufin saɓanin maulidi ba, a'a, saɓani na addini, na fahimta, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na rasuwa aka fara samun saɓani da tsakaninsa da sahabbai. Amma saɓani rahama ne, amma ba irin wannan saɓani ba ga gaskiya mutum shi kan gare mata ya ce ba haka nan ba ne ba. Saɓanin da ake nufi shine saɓani kan abin da fahimta ce, wanga ga tashi fahimta, wanga ga tashi fahimta. Wannan shine dalilin da yasa duk lokaci in yayi sai an tsoratar, sai an nuna ma mutane wannan abun da ake yi ba shine ba son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka sha fada, son Annabi shine ƙoƙari wajen yin sunnarsa. Cikin sallah ka bincika yaya Annabi yake yi, azumi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gan shi yana azumi ranar Litinin, sai aka tambaye sa, Annabi ke cewa ranar da aka haife ni ne. Kenan in son Annabi sallallahu alaihi wasallam kake yi, ka yawaita yin azumi duk ranar Litinin. Saboda me? Saboda son Annabi. A ga siffarka kamarka kana raya sunnar Annabi, iyalanka da gidanka a ga sunnar Annabi na yaɗuwa, kana bincike duk abin da aka ce Annabi ya yi, ka yi ƙoƙari ka ga ka aikata. Ka ji abin da ake son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wannan kakale-kakale za ka yi ta ganin ai ta ba da misalai, an yi kaza, ai kaza ne, ai kaza ne, wanda kaza bai kaza, ai akwai abu mai kyawu mu tarbiyyantar da, kamar da ni ji wani rudadde, wani profesa ne, ban san ba ko profesan menene, wai shi na ta ba da misali Yarbawa, Yarbawa duk wata sai sun yi maulidi. Kashi wawa, wai Yarbawa duk wata sai sun yi, su dan sun yi so guda ga shekara. Addini ba ra'ayi ba ne ba, kamar da Sayyidina Ali yake cewa da a ce addini ra'ayi ne, wata rana kan shafa ga huffi Sayyidina Ali yake cewa law kana addinu bir ra'ayi, da a ce addini ra'ayi ne, da wajen shafa ga huffi ba sama ya kamata a ce a shafa ba, ƙasa. Saboda ƙasa ga tashi fahimta ƙasa ake takawa, kenan sai ka shahe wannan ƙasar da kake takawa da abin da kake takawa ƙasa. Amma sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sama ya shafa, don haka mu ma sama za mu shafa. To duk abin da aka ce ma Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, a'immatul arba'a dukkaninsu ba su yi ba, dukkan wasu mutanen kirki da suka gabata ba su yi ba. To kaga wannan ba zai taɓa zama addini ba. Wannan a taƙaice kenan. Abin da ya sa dai a taƙaice dangance da mai tambaya, wannan tattaunawa an shayinta, ana yi ne saboda gargadar da al'umma da su gane cewa wannan abun ga inda ya samo asali, kuma da cewa su kankan su masu yi sun san da cewa wannan abun bai tabbata ba cikin sunna, kuma tabbat abu ne wanda aka kirkiro shekara 500 bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma an samo daga inda ya samo asali. Amma galibi mu mabiya, kamar da ni sha faɗa, da an ce son Annabi, kowa na son Annabi, kowa na son Annabi, kowa. To kaga inda mabiya su dama al'umma suna son alkhairi, duk abin da aka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, zaka ji kana shauki, kana begen abin, kana kwaɗayin sa. To amma Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan har kuna son Allah, manzon tsira yake cewa ku so ni. Kaga duk yadda kake son Annabi ba kai iyalinsa ba, duk yadda kake son Annabi ba kai sahabbansa ba, duk yadda kake son Annabi ba kai tabi'ai ba, su waɗanda suka kare kawukan, suka kare, suka ba da rayuwarku saboda kare Annabi, amma ba su taɓa wannan tunani ba. Allah ka kare mu. Wannan ana yin shi ne saboda mutane su gane da cewa duk wani misalce-misalce da mutum zai ba da, saboda duk abin da aka ce ba Allah ba ne ya ce ko manzansa, za ka shi kowa ra'ayin shi yake badawa. In ka ji wanga malami ya ce ga dalilin da yasa, in ka ji wanga malami ka ce ga dalilin da yasa, in ka ji wanga malami na wancan ƙasa ya ce ga dalilin da yasa suke yi, in ka ji wanga malami ya ce ga dalilin, saboda ba Allah ba ne ya ce ko manzansa. Da Allah ne ya ce da abun guda ne. Duk ƙasar da ka zo dalilin da za a badawa sai a ce ma aya kaza cikin sura kaza ta ce kaza, hadisi kaza na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ayi.
Sahabban Annabi su suka ce cikin littafi kaza, shikenan ka huta. Amma duk abin da ba addini ba ne, ba su suka shar'anta ba, za ka yi ta samun kowa tunanin shi, kowa kwakwalwar shi, kowa abin da ra'ayin shi ya ba da, haka zai ba da fatawa. Da sai ana rudan mutane, sai a ta kawo wasu ayoyi waɗanda ba su da alaka da abin. To amma da yake ba addini ba ne ba, sai ka iska duk shekara sai an sake wata aya. Yanzu ma an bar kawo ayoyin saboda an san da cewa mutane sun fara karatu, sun fara gane cewa ba haka nan ba ne ba. Sai aka fara kawo misalce misalce, law kana kaza la kana kaza, da ba dai ba ai ba ai saboda son Annabi ne, ga Kiristoci ma na yi. Akwai wani wanda ya ce ga Kiristoci ma na yi, mu me yasa ba mu yi? Allah shi kare mu. Idan ba a manta ba, muna karatu cikin babun fil mujahada. Muna nan cikin wannan hadisul auliya, babun fil mujahada, babi da ke karantar da mu ƙoƙari, zage damtse wajen biyayya ga Allah, yunƙuri mutum ya dage ya hidda son rai. Almujahada daga bi ma'ana ka ƙoƙari, ka yi iya ƙoƙarinka wajen biyayya ga Allah madaukakin sarki. Muna nan cikin dai hadisin nan wanda ke magana akan waliyan Allah Maɗaukakin sarki, wanda malumai ke kira hadisul auliya. Mala yake cewa wa ammal ahadis fal awwal. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الأحاديث فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. آذنته أعلمته بأني محارب له. استعاذني روي بالنون وبالباء.
Mala yake cewa fal awwal, hadisi na farko daga cikin wannan babi shine hadisin Abu Huraira radiyallahu an qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala qala, lalle Allah madaukakin sarki yana cewa, wannan shi ake kira hadisul qudusi kamar da bayani ya gabata, man adali waliyan, duk wanda yake gaba da masoyina, waliyina, faqad azantuhu bil harb, to tabbata haƙiƙa ina yi masa shelar yaƙi, ina masa shelar yaƙi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawana ba zai kusance ni da wani abu ba, ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai, abin da na fi soyuwa wurin bawana, mimma aftaratuhu alai, shine abin da na farlanta mishi ya gabatar, abin da yake wajibi a kansa. Wama yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya, yana kusantowa zuwa gare ni, bin nawafili, da aikata nafilfili, hatta uhibba, face sai na so wannan bawan. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan kasance jin da yake ji da shi, in zamanto jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, in zamanto ganinsa wanda yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, in zamanto hannunsa wanda yake damka ko wanda yake kamawa da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, sannan zan zamanto kafafuwan da yake tafiya a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yake cewa wala in sa'alani, da wannan bawan nawa zai tambaye ni ko zai roƙe ni, a'taituhu, zan ba su abin da ya roƙe ni nan take. Wala in ista'adani, da zai neman tsari na ko kariya ta, la'uidanna, da sai na kare shi, sai na tsare shi. Wannan hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar. Za mu gani cikin Sahih al-Bukhari in mun duba dogon hadisi ne, akwai sauran shi. Ba mamaki cikin waɗanda suke da nuskha akwai sauran shi, ba mamaki daga cikin waɗanda suke littafi za su ga akwai ƙarin sauran hadisin, kamar yadda nan Imamu Nawawi ya gunci shi ya bar shi bakin nan. Amma za mu gani akwai lafuzza, akwai wasu kalmomi waɗanda babu su, tana yiwuwa cikin masu littafi su samu wannan Ƙarin bayani ciki. Akwai wanda yake da nashi nuskar shi take da ƙarasan hadisin daga cikin masu littafi, ko duka bakin nan ne? Jayyid. To, kamar da muka ce, wannan hadisi shine ake kira hadisul auliya, hadisi ne na waliyai, wanda shine cikakken hadisi wanda ya magana akan waliyan Allah. Kuma kamar yadda muka ce wancan satin da ya gabata, da bayanin da muka yi cikin wannan hadisi a wancan sati da ya gabata dangance da wannan hadisi, akwai dan uwa da yake tambaya cewa wai shin ahli sunnah wal jama'a ba sa son waliyai ne ko ba su yarda da waliyai ba? Wanda har nace amsa ta wanda uwa ne daga ƙasar Najeriya turo mana wannan tambaya, har muka ce amsa shi tana cikin karatun da za mu gabatar insha Allah na biyu cikin wannan hadisi, saboda wannan hadisi yana ɗauke da matsaloli masu yawa, kuma da shi ne masu takamar walitaka suke da'awa kansa. Tabbata hadisi ne ingantacce, kuma za mu yi bayani dangance da ingancin wannan hadisi, duk da an samu Imamu Zahabi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ce hadisi ne da'ifi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa lalle Allah ya ce duk wanda ya yi ƙiyayya ko ya yi gaba da waliyina da masoyina. Muka ce kalmar alwali tana nufin ko alƙurbu ko almahabba, kusanci zuwa ga Allah ko son Allah. Ana fassara shi da haka. Alwali shine masoyin Allah, ko a ce bi ma'ana mai son Allah. Shine abin da kalma take nuhi. Da Hausa a ce waliyi ko waliyai, yana so a yi jam'i ko. To duk wanda ke gaba ko yake kiyayya da waliyai na, to haƙiƙa Allah yake cewa ina masa shelar yaƙi, ina masa shelar yaƙi. Akwai waliyai, ahli sunnati wal jama'a sun tabbatar da kuma bisa aqidar su akwai waliyai. Inda rikicin yake shine su wane ne waliyan, su wane ne? Shi yasa kamar da nace za mu ba da ƙara fitar da mas'ala ƙarƙashin wannan hadisi. Littafi ne wannan da Ibn Taymiyya ya yi dangance da waliyan Allah, ya sami suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan, abinda ke rarrabe waliyan Allah da kuma waliyan shaitan. Akwai ahli sunna sun tabbatar da cewa sun yarda da cewa akwai waliyai, kuma saboda Allah maɗaukakin sarki ma yake cewa ya tabbatar muna da cewa cikin Alkur'ani akwai waliyai. Kaga wannan haƙida ce ta ahli sunna, abu ne wanda ya tabbata cikin alkitabu was sunna, cikin Alkur'ani Allah maɗaukakin sarki ya tabbata muna da cewa akwai waliyai. Sannan ga hadisi wanga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna da cewa akwai waliyai. Kenan kaga a ce ba a yarda da walitaka ba, wannan magana banza ce, ba ta cikin aqida ahlus sunna. To su wane ne waliyai? Kamar da sati wanda ya gabata muka yi bayani, idan mutum yana da Alfurqan kinnan, idan mutum yana da, in ka duba safaha ta 118 da 68, safaha ta 168, mala yake cewa wa karamatu sahaba, ba nan ba, ya muna bayanin waliyan Allah, yake cewa fa awliya'ullahi almuttaquna, lalle su waliyan Allah su ne almuttaquna, su ne masu jin tsoron Allah. Fa awliya'ullahi almuttaquna, waliyan Allah su ne masu jin tsoron Allah. Humul muqtaduna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne masu koyi, masu biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yaf'aluna ma amara bihi, suna aikata duk abin da Annabi ya umarce su da su aikata. Wa yantahuna amma anhu zajar, kuma suna hanuwa ga duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kaga siffar da ake gane waliyai kenan.
Sai ke cewa wa yaqtaduna bihi fi ma bayyana lahum, kuma suna ƙoƙarin koyi da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya yi musu bayaninsa, an yattabi'uhu fihi, na abin da Annabi ya yi bayani cewa a bi shi akan wannan abun. To sai malam yake cewa fayu'ayyiduhum bi mala'ikatihi, saboda aikin su da biyar sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da aikata duk abin da Annabi ya umarce su, to fayu'ayyiduhum bi mala'ikatihi, Allah sai shi karfafe su da mala'ikunsa, wa ruhun minhu, kuma Allah shi sanya musu ruhi a cikinsu. Allah zai karfafe su, su waɗannan waliyan, da mala'ikun. Allah zai tura mala'iku su karfafe su, kuma Allah sai ya karfafe su da ruhinsa. Mala yake cewa wa yaqdhifu Allahu fi qulubihim min anwarihi, Allah sai ya sanya wani haskensa cikin zukatansu. Allah zai sanya haskensa cikin zukatansu waliyan Allah. Sai mala yake cewa walahumul karamatu, kuma Allah sai shi ba su, su waliyan nan, walahumul karamatu, suna da wata karama, allati yukrimu Allah biha, wadda Allah ke karrama su da ita. Dama abin da ake nufi karama shine Allah zai baka wani abu wanda saɓani da ake al'ada. Karama dama wani abu ne da Allah ke yi ma bayinsa masu ƙoƙarin biyar sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, masu yin da'a ga Allah, sai Allah shi ba su wata karama. Akwai karama, akwai mu'jiza. Su annabawa su suke da mi? Su suke da mu'jiza. Amma karama ita kuma tana ga wali Allah. Allah sai shi karrama su sakamakon biyayya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aikata abin da Annabi ya umarce su, da hannuwa daga abin da Annabi ya hana, biyayya su ga Allah. To sai Allah shi jefa musu wani haske, kuma Allah shi taimake su da mala'iku, sai ba su wata karama. Abu ne wanda za su yi saɓanin al'ada, su za su yi, su waliyan Allah. Shine malai yake cewa wala humul karamatu, Allah zai ba su wata karama, allati yukrimu Allah biha, wadda Allah ke karrama su da ita. Allah shi ba su wata daraja da wata karama, sai su yi wani abu wanda saɓanin abin da yake na al'ada, abin da ya saba ma hankali. Mala yake cewa auliya'uhul muttaqun kenan, walahumul karamatu allati yukrimu Allah biha awliya'uhul muttaqin. Allah sai shi karrama su da wata irin karama. Suwa? Su ne auliya, masoyan Allah, masu takawa. Malam sai ke cewa wa khiyaru awliya illahi karamatuhum, su zababbin, wa khiyaru awliya illahi, su waɗannan waliyan Allah su ne zaɓaɓɓu. Karamatuhum, karamar da Allah ke ba su, li hujjatin fid dini, hujja ce cikin addini. Menene ake nufi hujja ce cikin addini? Dan Allah shi bayyanar da wata hujjarsa cikin addininsa, sai shi yi wani abu wanda mutanen nan za su yi abin da ya saba ma hankali, dan ya zamanto hujja. Masoyin Allah ne, mutum ne mai takawa, saboda ya zamanto hujja ga mutane waɗanda ba su yi riko da sunna ba ko waɗanda ba musulmai ba, sai waɗannan mutanen su yi wani abu wanda ya saba ma al'ada, su yi wani abu na ban mamaki. Shine nan malam yake cewa karamatuhum li hujjatin fid dini, hujja ne a cikin addini. Abinda za su yi na ban mamaki ya zamanto hujja ne. Allah ya ba su wannan karama don ya zamanto hujja cikin addini. Mutum ya yi abun, sai a nuna hujja ce, ga hujja nan ta bayyana na cewa lalle mutum nan yana kan gaskiya kuma masoyin Allah ne. Malam sai yake cewa au li hajatin bil muslimina, ko wata buƙata ta zo ga musulmai, sai karama ta bayyana. Musulmai ne suna cikin wata damuwa ko suna cikin halin kakanikayi, sai wannan mutumin da yake waliyin Allah ne, sai wani abu shi bayyana dan shi ceci waɗannan mutanen musulmai kan wannan abin da suka fada a kansa cikin wannan tashin hankali da suke ciki. Malai ce kama kanat mu'jizatu nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Kaga akwai lokacin da mu'jiza Annabi za ta bayyana, Dan taimakon musulmai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai lokacin da mu'jiza Annabi za ta bayyana saboda hujja ga kafirai. Da fata an gane maganar. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ana wurin yaƙi, ai mun duba ko Allah ya turo mala'iku suka kama ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙi. Su kafiran da kansu suke ba da labari cewa sun ga wasu mutane cikin fararen kaya, wasu bisa dokuna, wasu ƙasa, suka kama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙi. Kaga wannan me ya zamanto? Taimako ne, hujja ce, karama, mu'jiza Annabi ta bayyana dan taimaka ma wa? Dan taimaka ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga hajatin ne lil muslimina, buƙata ce ta musulmai, shi yasa wannan mu'jiza ta bayyana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko zamanto hujja ga kafirai. Ai kaga hadisi ya tabbata, kafirai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan har Allah ya aiko sa cewa shi annabi ne, suna son su ga wata ya tsage ya rabu biyu. To kaga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya roki Allah, kuma wata ya zo ya tsage ya rabu biyu. Kaga wannan menene? Hujja ce ga wa? Ga kafirai. To haka su ma karama ta waliyai tana bayyanuwa kan abubuwa guda biyu: ko dan bukatuwa ga musulmai, ko dan Allah shi bayyanar da hujjarsa ta addini cikin su. Malai yake cewa wa karamatu awliya illahi innama hasalat, ku saurara ku ji. Wa karamatu awliya illahi, lalle karamar waliyan Allah, innama hasalat bi barakati ittiba'i rasulillah, tana bayyanuwa ne, tana zawwa ne, kana samun ta ne ta sanadiyar biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi masa biyayya da ƙoƙari wajen sunnarsa, ta nan ce ake samun karama. Sai yake cewa fahiya fil haqiqati, lalle kamar haƙiƙa yadda abin yake, tadkhulu fi mu'jizatir rasul, tana bayyanuwa ne ko tana shiga cikin mu'jizar da annabawa suke da ita. Kaga ita karama kana samun ta ne ta hanyar wa? Ta hanyar biyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan in kaga mutum yana da karama ta bayyana gare, sai ka binciki halayyar shi da ɗabi'un shi. Shin lalle yana koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mutum ne mai biyayya ga sunna, ko kasuwar gumin dan biɗa ne, ko matsahi ne? To in ka iska mutum ne mai ƙoƙarin sunna, mai ƙoƙarin aikata abin da Allah ya ce, kuma yana ƙoƙarin biyayya ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kuma sai yayi wani abu sabanin hankali, to ka gane, sai a gane lalle wanga waliyin Allah ne, kuma Allah ya sanya mashi karama, Allah ya bashi karama. Amma sai kaga wani yana yin wasu abubuwa sabanin hankali, kuma sai kaga suffar shi baya daga cikin musulman ƙwarai, halayyar shi ko ɗabi'un shi ko furucin shi, maganganun da yake yi ko maganganun da mabiyansa suke yi ya ci karo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce wannan kasur gumin matsayi ne, ba karama bace ba, tsahi ne yake yi, tsahi ne. Kaga mutumin da bai biyayya ga sunna kuma yayi wani abu, kuma ce a ce waliyi ne, karama ce, a sai a ce wannan matsahi ne, ba waliyi ne ba, matsahi ne. Amma kamar yadda ya ce mana kenan, ita karama tana samuwa ne kan biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba mutum ba shine zai ce zan nuna muku karama, a'a, bayyana ne take yi sakamakon buƙata. Abin da ke nuna maka cewa lalle Ahlus sunna sun tabbatar da cewa akwai karama, kuma akwai abin da ake kira akwai waliyai. Inda matsalar take, su wane ne waliyan? Masu ce ma kansu waliyai ne, su tabbata waliyai ne na Allah ko waliyai ne na shaiɗan? Zan ba ku misalai daga cikin waɗanda suke tabbata waliyai ne, ta tabbata cewa waliyai ne, kuma ga ayyukansu sun nuna suna biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu fara tun daga sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa wa karamatu sahabati, akwai karama ta sahabbai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da karama. Wattabi'ina, haka tabi'ai, mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka zo bayan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, su ake kira tabi'ai. Shine wattabi'ina ba'dahum, da tabi'ai waɗanda suka biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ce wasa'iris salihina, da sauran mutanen ƙwarai. Har yanzu akwai waliyai, ko gobe sai an akwai su, in dai ba duniya ta tashi ba, sai ka samu waliyan Allah, sai ka samu waliyan Allah. To kuma ba kowane wali ba ne Allah ke bashi karama. An gane abin da ake nufi da karama ko? Eh? Ana gane abin da ake nufi? Menene ake ce ma karama? Eh? Kuna ganewa?
Muka ce abin da ake ce ma karama shine Allah shi bayyanar da wani abu da za ka yi ko zai samuwa gare ka, abin da ke sabanin hankali, sabanin al'ada. An gane ko? Kamar misali yanzu in daga hannuna sai wuta ta kama tana ci ga hannuna, kaga wannan abu ne wanda ya saba ma al'ada, ko ba a saba ganin hannu na ci da wuta ba. In ma ka ga hannu na ci da wuta, to ana cikin halin kakani kaye ne, mutum yana cikin wayo, shi dai wayo kai ne ko. Amma kawai a ga hannuna na ci da wuta haka, kaga wannan karama ce. Misali ne nake badawa. To wani abu za ka yi wanda ya saba ma hankali ko ya saba ma al'ada, to shine ake nuhi da karama. To su salihai, mutanen ƙwarai, Allah na bayyanar da su da karama. Malam sai ce kasiratun jidda, suna da yawa, masu yawa, abu ne mai yawa. Tabbata akwai waliyai tun daga sahabbai, tun daga tabi'ai, kuma har yanzu mutanen kirki akwai waliyan Allah, kuma Allah ya bayyanar da karamarsa tare da su. Sai malam ya ce misulu, ga misali zai badawa, kashi inda waliyan suke na gaskiya. Sai yake cewa ma kana Usaidu ibn Khudayr yaqra'u surat al-Kahf, kamar Usaid dan Khudayr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Yaqra'u surat al-Kahf, wata rana yana zamne yana karatun suratul Kahf. Ya zo shi da muttafaqun alaihi, haka yana cikin Sahih Muslim. Ya zo ya daura dokinsa dabra, yana tare da ɗansa da ake kira Yahya. Ɗansa na zamne yana wasassa, shi kuma yana nan yana karatun suratul Kahf. Yana karatun suratul Kahf, kawai sai yake ganin doki na zabure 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 zabure, doki na tuma yana haniniya. Sai yana jin tsoron kada dokin ma ya kubce ya je ya afka ma yaron, sai ya bar karatu. In ya bar karatu kuma sai dokin ya samu natsuwa. In ya ci gaba da karatun kuma sai dokin ya ta zabure zabure, ya ta halbe halbe, yana bugu. To shine sai yake cewa ya qara'u suratul Kahf. Shi wannan Hudayr, Usaid dan Hudayr, yana karatun suratul Kahf. Fa nazala minas sama'i, sai wani abu ya sabko daga sama, mislu zillati, kamar misalin wata una, kamar una, kamar wani gajimare, fiha amsalu suruji, yana tare da kamar misalin kamar hitila. As-suruji muka duba jam'i ne na siraj, jam'i ne na hitila, kenan fitullu. Kamar wannan gajimaren akwai fitullu, akwai haske tare da shi, kamar yana ɗauke da wasu misalin hitila. Sai ke cewa wahiyar mala'ikatu, waɗannan mala'iku ne, nazalat liqira'atihi, suka sabko saboda karatun da yake yi. Domin sahiya ta yi, sai je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba Annabi labari cewa je yana karatu sai yake ganin wani abubuwa na sabkowa, dokin shi na haniniya, har shi na ƙoƙarin fadawa ga yaro. Amma in ya bar karatu sai wannan abun ya koma, amma in ya ci gaba da karatu kuma sai wannan hani abun ya dawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai mala'iku ne suka so su sabko dan su saurari karatunka saboda muryarka. Mala'iku suka zo sauraron karatunsa. Kaga wannan menene? Wannan karama ce, karama ce. Ba mamaki ko yanzu a samu wanda Allah zai karrama shi da wannan, yana karatu mala'iku su sabko, wani abu ya sabko. Ba ya ga mala'iku ba ne da siffa su ta mala'iku, a'a, ya ga wani abu ne da ke sabkowa da hitillu kamar misalin una. In ya daina, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ya ci gaba da yi da sun zo inda bai tsayawa. Kaga wannan karama ce, kuma wannan waliyin Allah ne na gaskiya, ba shi ya laƙana maka ne ba. Sai malam ya ƙara ba mu siffar wasu daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka nuna wata karama ta bayyana tare da su. Sai yake cewa kanatil mala'ikatu, mala'iku sun kasance, tusallimu ala Imran ibn Husayn, suna ma Imran dan Husayn sallama. Imran dan Husayn kawai sai shi ji mala'iku sun zo wajen shi suna mishi sallama. Wa kana Salman, malai ce haka Salman wa Abu Darda'i, da shi da Abu Darda, ya'kulani fi safhatin fa sabbahat as-safhatu aw sabbaha ma fiha. Yake cewa Imran dan Husayn da shi da Abu Darda ya'kulani fi safhatin, sun kasance suna cin abinci cikin wani Akushi ko cikin wani kwano, fasabbahati safhatu, kawai sai su ji wannan kwano yana tasbihi, yana cewa subhanallah, subhanallah. Aw sabbaha ma fiha, ko wannan abincin da suke ci yana suna shin yana tasbihi, yana ambaton Allah, shina cewa subhanallah, subhanallah. Suna ji kiri-kiri, ko kwanan ko abincin da suke ci yana yin tasbihi. Kaga wannan menene? Karama ce. Mala yake cewa wa Abbad ibn Bashirin, akwai Abbad dan Bashir, wa Usaid ibn Hudayr, da Usaid dan Hudayr, kharaja min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muslima. Wata rana Hudayr, Usaid dan Hudayr da Abbad ibn Bashir suka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka je majalisin Annabi, sai dare yayi musu. Fa kharaja min inda Rasulillahi, sun dawo daga wurin Annabi dare yayi, shine ta fi lailatin muslima, kuma sai aka yi wannan ranar an yi duhu mai tsanani, akwai duhu kuma ga dare ya kama su inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ta bisa hanya, fa adaa lahuma nurun, kawai sai suka ga wasu hitullu na haska musu. Suka waiwaya, suka waya, ba su ga kowa ba, kawai hitila ce, ga haske na ana haska musu, duk da za su takawa ana haska musu. Malai ce mislu turfi sauti, kamar gehen bulala, kamar ɗan hitila, shine malai fassara ta da mislu tarfi sauti, kamar a ce gehen bulala yana haska musu, suna tahiya, suna tahiya saboda bukatuwa. To ku diba inda abun yake. Falamma iftaraqa, lokacin da suka zo za su rabuwa, kowa shi kama hanyar gidansa, tunda ba gida guda suke ba, an zo hanya kenan kowa zai kama hanyar gidan shi, in ba waje guda suke ba, wanga shi waga kwana, wanga shi waga kwana, a sallame. Falamma iftaraqa, lokacin da suka zo za su rabu, iftaraqa ad-daw'u ma'ahuma, sai wannan hasken kuma ya rabu biyu, kowa ya ja nashi, ba hasken bai tsaya daga nan ba. Kenan dukkan su menene? Waliyan Allah ne. Haske kurum da suka zo za su rabu, wanga sai hasken shi ya bi shi, wanga hasken shi ya bi shi. Wannan hadisi ne wanda ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Kaga waɗannan menene? Kaga waliyan Allah ne duka. In muka duba cikin waɗannan siffofin da aka ba da, babu wanda ya zo ya ce zan nuna muku karamata. Akwai wanda ya haka? Kaga buƙatuwa ce wasu. Na farko, shi wanda ke karatu, mala'iku suka zo suna sabka, kaga ba shi ya ce zan nuna muku karama ba, ku zo ku gani. Kawai yana tsakayi ne karama ta bayyana. Waɗanda ke cin abinci yana yin tasbihi, kaga ba su suka ce al'umma ba ku zo in nuna muku karama, ku zo ku ga ina cin abinci ma yana tasbihi. Suna ci ne kawai karama ta bayyana, suka ci abinci na tasbihi, kwanan da suke cin abinci cikin shi yana tasbihi. Haka waɗanda suka zo daga Hudayr kin da suka zo suna buƙatuwa ce ta sa Allah ya nuna karamarsa, suna tahiya ne cikin duhu, kawai sai Allah ya bayyana da haske, Allah ya sa mala'iku suka haska musu hitila, kawai haske ne suka ga ya bayyana tare da su. Kaga wannan menene? Buƙatuwa ce gare su tassa. To haka in muka duba wa qissatu Siddiq, qissatu Siddiq fi sahihaini, haka Abubakar Siddiq yarda Allah ya ƙara tabbata a gare cikin Sahih Bukhari, wata rana ya yi baki guda uku, ya kai su gidan shi, yana raɗe raɗin abincin ma da zai ba su bai isa su, abincin da za su ci bai isa. Amma sai karama ta bayyana, shine waja'ala la ya'kulu luqmatan illa raba, waja'ala la ya'kulu luqmatan illa raba. Wannan bakin da ya kawo musu abinci, yana shawara da matarsa, wannan abincin ba zai isa ba, yau zai jin kumya cikin abu yayi baki ba su koshi gidansa ba. Amma sai karama ta bayyana tare da shi. Wannan mutanen waja'ala la ya'kulu luqmatan, duk lokacin da suka ɗebo loma guda za su sa cikin bakin su, illa raba min asfaliha, sai in sun ka ciro loma, sai wata loma ta ciro cikin abincin wannan wanda suka ciro, sai wata loma ta sake cirkewa inda suka yi wannan loma, min asfaliha, saman wannan abin da suka ciro. Kamar kana cin tuwon lafshi ne, ka gitto shi, ka sa hannunka ka ciro, to kafin su sa cikin bakin su su haɗe, sai wata loma ta hito ta shahe wannan inda suka ciro wannan abincin. Shine min asfaliha akthar minha fashabi'u, sai da suka ci wannan abincin har suka ƙoshi. Wasarat akthar mimma hiya qabla zalika, sai da abincin ya kai ma har ya ɗara Kahin a kawo shi, suka ci wannan abincin suka goshi. Kaga wannan menene? Karama ce ta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kaga lokacin da ya zo bai ce ku zo ba ku ci abincin, karama za ta bayyana gare ni, ku zo ku ci abincin, karama raɗe raɗi shi yake yi, har yana shawara da matarsa, yau zai jin kumya. Hadisi ne yana nan cikin Sahih Bukhari, in kana da buƙata ka duba, yana nan cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim. Yana shakka cewa yau zai jin kumya, ga baki yayi abincin da za su ci ba zai ishe su ba. Amma sai Allah ya bayyanar da, Allah ya ɓoye, Allah ya tashi ruha masa asiri, kuma Allah ya bayyanar da karama ba tare da ya buƙata ba, ba tare da shi ya nuna cewa akwai karama ba. Kawai da sun yi loma sai abinci ya ƙara turuwa, sai da ya ɗauki abincin har ya kai gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabban da ke tare da Annabi sai da suka ci wannan abincin aka bar shi. Kaji waliyan Allah na ƙwarai ko? To da tabi'ai da tabi'ut tabi'in har yanzu daga mutanen kirki, malam ya ta ba da misali, wannan mun ba da misali ne kaɗan, in mutum na son ƙarin bayani ya dibi wannan littafi na Alfurqan. To amma inda abin yake, dan wai mu tabbatar mana da cewa Ahlus sunna sun yarda da akwai waliyai, babu inkari, saboda aya ce ta nuna cewa akwai waliyai. Allah yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kaga wannan aya ce sarahatan ta nuna haka. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa akwai waliyai. To inda matsalar take, duk waɗannan siffofi da za mu ta karantawa na waliyan Allah, babu wanda zai buƙatuwa ko babu wanda zai kiran al'umma ya ce ku zo in nuna muku karama. Da kaji mutum ya ce in zan nuna muku karama, wallahi ba waliyi ba ne ba. Ita karama waliyai tana bayyanuwa ne idan ana buƙata, lihajatin, mutum na cikin wani halin kakanika yi. Kamar yanzu wannan sahabbai da suke cikin duhu, kaga suna cikin halin kakanika yi ne, sai Allah ya taimake su da karama. Abubakar yana buƙatar abinci ya san waɗannan, Allah ya taimake shi. Wasu abubuwa dai ko baka buƙata ba, amma sai Allah shi bayyanar da karama ba tare da kai kacce ai ba. Amma galibi da kashi mutum ya ce ku bari in kawo muku ruwa, to galibi wannan matsahi ne, sai ka ga ruwa nan sun bayyana gare shi. Kuma sai ka dibi halayya shi da ɗabi'un shi, iske mutum ne mai biyayya. Na ce muku zan ba ku misalai daga cikin waɗannan waɗanda ma galibinsu waɗanda ke cewa wali ne, in ka ba ma walitaka ba, in dai lalle waliyai ne, ba shakka lalle waliyai ne, amma waliyan wa? Masoyan shaidan ne, waliyan shaidan ne, ba waliyan Allah ba. Mutum na da'awar musulunci ko da'awar malantaka, amma ka iska kasur gumin matsayi ne. Kamar yadda nace wani akwai littattafai na koyon tsahi, akwai littattafai da mutane suka aka malumai suka wallafa na koyon tsahi, tsahe-tsahe. Kana son ka gana da aljani, ga abubuwan da zaka karantawa. Kana so ka kira aljani, ga abin da zaka karantawa, ga abubuwa. Su kuma aljannai sai su shar'anta ma wani sharadi wanda zai sa ka yarda ka bar addini. To galibi kamar yadda muke cewa, a da akwai wani malami kusan shekara 25 da su gabata, yana ba da labarin irin abubuwan da 'yan Shi'a ke faɗa. Lokacin nan muna ɗalibtaka, muna karatu, sai ina tunanin cewa ka san akwai adawa tsakanin malumai da malumai, sai muna cewa kai, malam da da ƙari yake yi, wannan abubuwan da suke faɗi akwai ƙari ciki. Ta yaya musulmi zai faɗin wannan magana? Ko mutum musulmi ya ce shi Allah ne, ko ce shi ne Allah na biyu, ko ce shi annabi ne, ko ce Alkur'ani ba gaskiya ba ne ba. Sai mu ce ka irin wanga adawa ce ta malamtaka. Malami sai shi hawa mimbari shi waɗo wasu maganganu waɗanda ba haka nan ba, ko malami na karatu sai shi faɗi abin da ba haka nan ne ba. Wallahi haka da muke ta zato, sai da abin muka fara karanta ya cikin littattafai irin abubuwan da suke waɗi, sai muka ga balma ashad abun, akwai abin da ma baka iya faɗin shi saboda munin abun. Kuma mutum mai da'awar musulunci kaza, ko wani malami mai da'awar malami ba ma gama gari ba ya ce kaza, sai kai ta mamaki ta yaya wai malami zai ce haka nan. To yau da gobe, yau da gobe, kamar da Hausawa ke cewa bata bar komi ba. Sai gashi yanzu Allah ya kawo mana mun shiga wani lokaci da ana iya ɗaukan muryan mutum, ko mutum yana magana ana ɗauka shi ta hanyar bidiyo ko ta audio ana gani. Sai ka wai abin nan da ake da cikin littafi, sai ka buɗe littafi ka karanta ka gane shi. To yanzu gashi nan sarahatan gaba gare ka, ra'ayi da aini za ka shi mutum ya faɗi wannan magana, ko ka ga sautin mutum ya faɗi wannan magana, bal abin da zai kai mutum ma ga kahirci. Yau muna ganin akwai makata, akwai abubuwa da ake turowa ga bidiyo ake haɗi, kaga ana ganin su ya bayyana, kashi mutum ya ce kaza kaza, Kuma wai daga cikin waɗanda ake gani sai a ce waliyai ne, waɗanda har da ma mu'jiza gare su ko waliyan Allah ne. In ka magana sai a ce kai ku ba ku san waliyan Allah, ku ba ku yarda da waliyai ba. Rashin hujja. Wallahi akwai waliyai na ƙwarai, amma siffofinsu su ne mutanen kirki ne masu biyayya ga Allah madaukakin sarki. Ba mamaki irin waɗannan abubuwa don mun shajin su. Wani mutum ne da ke da'awar walitaka, ku tsaya ku ji abin da yake cewa. Ba mamaki abin yana da kuwa ƙwarai ba a ji. Cewa yake yi, idan zamani ya muku nisa ba ku yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yake cewa to duk wanda ya ga wanga wali, wanda ya ga wanga shehu, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan mutumin yana zamna yana ji. Kun san akwai bambanci, kamar da Allah yake ba mu labari, akwai abin da kake yin da awarsa, kuma akwai abin da za a yi ma da awarsa kana nan baka hana ba, ya nuna mai ka yarda da wannan abun. Kamar da Allah ya ba mu labari, kamar da muka bayani satin da ya gabata, ranar tashin kiyama Allah zai zo da Annabi Isa ya ce, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai Annabi Isa, kai kacce ma mutanenka su riƙe ka, su riƙe ni da kai da mammaka koma bayana, kai kacce musu haka nan? Annabi Isa zai ce wallahi bai ce ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, in har na ce haka ya kai Allah ka sani, ka san abin da ke cikin zuciyata kafin ma in furta. Shi yasa Allah sai yake cewa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, waɗanda suka yi ma annabawa shirka ko waɗanda suka ce annabawa Allah ne, Allah zai ce ran tashi kiyama za su barranta daga wannan shirka abin da su annaba suka ce. Saboda me? Ba su suka ce musu su ce ba, kawai kakale kakale ne. Kamar mutumin da ya mutu sai aka ce shi Allah ne, kaga shi bai ce ba ko ba a ce gaba ne bai yarda. To amma kai da zaka buɗe baki ka ce, ko wani ya ce gaba gare ka baka mai da martani ba, ka ce ba haka nan ne ba, ka yi mi? Ka yarda da wannan abin da aka faɗa. To wannan mutumin da aka ce haka nan da yayi, an ce da shi da Annabi matsayinsa guda, duk wanda bai ga Annabi ba in ya gane shi ma ya ga Annabi, abin da ya ce kama Annabi na ya ce, kuma annabin ne. Ku saurara, akwai na gaba wanda yake da maganganu ne masu yawa. Wannan abin da yake faɗa, yake cewa duk irin abubuwan da ke gare ka, duk irin zunubanka, duk abin da kake aikatawa, in dai kana tare da su to tabbata za su shigar da kai gidan aljanna. Kuma shehi ne kuma waliyi ne, duk zunubinka in dai ka yarda da su za su kai ka gidan aljanna. To ga wannan, shi wannan ba mamaki an sha jin shi, shi wanda yake magana akan maulidi. Kun ga wannan shi dangance da menene yana magana ne akan maulidi, yake cewa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ya ce kada su yi maulidi, ya ce sai sun yi wallahi. Ya sake juyowa yake cewa wani wai zai yi mamakin cewa a ce Annabi ya hana kuma a ce sai sun yi, ya ce wallahi su sai sun yi. Ya faɗi wata magana wadda magana ce ta ilimi, kalimatul haqq, magana ce ta ilimi, amma abin da ake nufi da ita ƙarya ce. Ya ka al-hurmatu aula min at-ta'a. Wani misali ne wanda malaman fiqh suke magana a kansa. Kun san akwai abin da ake cima biyayya, akwai abin da da'a. Magana da ya faɗi kan wannan gaskiya ne, amma nan ɓanna yake nufi a kanta. Annabi ba kamar sauran mutane yake ba. Annabi in ya ce a bari, wajibi ne a bari. Annabi in ya ce a yi, wajibi ne a yi, saboda Allah ya ce duk wanda ke son Allah dole ya so abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ya zo da shi.
Amma sai ya ce duk ko da annabi ya zo ya ce su bar wannan abin, ya ce wallahi su sai sun yi. Kun san kalmar da ya kawo? Abu ne akan guda biyu, akwai da'a, akwai biyayya. Kun san akwai da'a, menene da'a kuma menene biyayya? Na taɓa ba da wannan misali, shine misali kaga lattizo ɗauke da kaya, in ka amshi wannan kaya ka ce baba kawo kayan nan dokan ma, menene ka yi? Da'a ce ko biyayya? Eh, da'a ce. Kenan kayi da'a, ka ce ma tsoho ya kaka dokan mai. To sai ya ce a'a yaro bari, a'a yaro bari. In ka bari mi kai? Ka yi mishi biyayya ko? To yanzu tunda ya ce ka bari, kai kuma kana bari, ai kai kuma za ka ce a'a baba, tunda kama tawadu ne yayi, an gane ko? Tsoho ya ka ce kawo kaya ya doka, tsoho ya ce a'a a'a yaro bari, kai kuma kana cewa a'a kawo, a'a bari, sai ka amsa da ƙarfi ka ce sai na doka. Ka yi mishi menene? Eh, da'a ne kai ko biyayya? Eh, abin ya rikice muku kuma. Ku fahimci matsalar. Lattizo doke da kaya, sai ka ce kawo kaya baba in dokan ma. Muka ce menene wannan? Da'a ce. Kaya da'a saboda zaka amsan masa kayan da ke kansa. To sai ya ce bari, in ka bari kayi mi? Kayi mai biyayya. Kenan ba za ka yi mai biyayya ba, kai kuma yanzu nan ba ka yi mai biyayya. Saboda mi? Saboda ka amshi kayan shi ya zama mi? Shi ya zama daidai. Kenan sai ka yi mishi da'a. To shine suke cewa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniya ya ce su bar maulidi, sai sun yi shi. Kenan yanzu su biyayya ne za su yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sun manta cewa Annabi ba kama kowa shike ba. Annabi in yayi umarni ya ce a yi kaza, to dole ne ka bari. Babu zancen wai kamar ka misalta wannan misali da aka ba da akan cewa ka amshi ko da tsoho ya ce ka bar wannan abun, a'a yaro bari, ba ka amsa, ka amsa. Kamar mutum ne kana bashi kuɗi yana ce a'a bari, a'a bari, a'a bari, sai ka bashi su da ƙarfi, saboda ka bashi shi ya zama ni, shi ya zama daidai. To sai ana ba da misali akan wannan kuma alhali ba ɗaya ba ne ba. Wannan kalma ce mumuna, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalma ce mumuna, Annabi ba a yi mishi haka nan. Abu na ƙarshe da za mu sa shi ne gashi wata salati ce. Wannan shehu abin da yake da'awa cewa duk wanda ke tare da su yana sallah ko ba su ko bai sallah, ko mi girman zunubin shi, sai ya kai shi aljanna. To kaga shi wanga da'awar da ake ma shi dawo kan musulunci, ba ma waliyin ba. Abin da ake kiran shi ma shi sake kalmar shahada, saboda maganganun da ake faɗa maganganu ne na ridda. Ka ɗauki matsayin kanka, ka ɗauki matsayin Allah ka ba kanka. To waɗannan abubuwan suna da yawa, in muka ce mu ta sa su misalai duk ga sunan, duk kuna da su cikin salulun nan ku. To da ya ana faɗi sai mutum ya gama iske haka nan ne. To amma yanzu mutum ikirari ga bakin shi na motsi, kuma za a tura mutum wannan magana kai ka faɗi, sai ya ce ni ne faɗe ta. Ko ma a ce kuskure ne mutum ya yi, saboda akwai lokacin da zaka sa baka ba a riddar da mutum kai tsaye, sai an ba shi uzuri, ko ya yi kuskure ne, ko ya faɗi magana ne cikin mantuwa, ko jahilci ne yasa ya faɗi wannan magana. To amma mutum zai iya ikirarin cewa shi ya faɗi wannan magana. To don haka akwai masu da'awar walitaka. Na ba ku misali wancan sati da ya gabata. Yanzu abin ne ya zamanto cuwa-cuwa, siyasa da neman kuɗi cikin al'amarin. Kurin mutum ya ta haɗa alaƙa da aljani, ya rinka yin wasu abubuwa na ban mamaki, sai a ce wai waliyi ne shi, ɗar mamakai ne rawani, ya samu mabiya. Kuma ha in kace kai ba haka nan ne ba, sai a ce kai maƙiyi waliyai ne. Na ba ku ai misali nan cikin nan yankin Galmi da aka samu wani da ya zo ya ce ga shehu, wani shehu ne ya ma bar duniya, ya bayyana, ya zo cikin shago. Mutane dan taro aka yi, har daga garuruwa ake zuwa wajen ganin shehu. Shehun ya yi kusan shekara 150 da mutuwa, amma gashi na ana ganin shi cikin shago, ya bayyana ta katangar shagon. Mabiya da sun zo sai shiga, sai su ce haka nan ga ya can. Eh, dama sai azama sharaɗi. Shine wani da ya zo ya diba, ya diba ko ina bai gane ba, sai ce shi ya diddiba ko ina bai ga kowa ba. Sai an ce zunubi ya ma yawa, Eh, duk wanda ya ce bai gane ba sai a ce zunubi ya mai yawa. To kai kuma yanzu in kasu sai ya koma cikin shago, ya leƙa ya leƙa, ya ce kai ashe ga can, eh, bai diba da kyawu ba. To kaga wannan yaudara ce. Kenan sai a sama sharaɗi na cewa in ka shiga ko ba gane ba sai ka yi to ka ce mi lalle ga ya can, saboda ka a ce kai mazinaci ne ko fasiki ne. Haka suke cewa duk wanda ka ga bai gane ba sai a ce mazinaci ne ko fasiki ne ko barawo ne kai. In dai ka ga baka gane ba sai a ce kai barawo ne. To kaga ko cikin jama'a baka da alaka mami sata, dole kai to ka ce ga can lalle ka gane. To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan kansa ya bar duniya, ba taɓa ganin ga Annabi ya bayyana ba, har sahabban Annabi suka mutu suka bar duniya babu wani wanda ya ce ga Annabi can ya dawo. To bale kai da ba Allah shi muna gam da katar. A taƙaice ya uwa, waɗannan maganganu na wannan hadisi mun tsaya mun yi bayani ne don mu nuna ma al'umma cewa lalle akwai waliyai. Gashi mun karanta kuma ahli sunna aqida su akwai waliyai, sai dai su wane ne waliyan kuma su wane ne waɗanda suke da karamar ta Allah da Annabi, mabiya sunna da mabiya ayoyin Alkur'ani, su ne Allah in ya so ya karrama su da wannan karama. In kaga mutum yana yin wasu abubuwa na sabanin hankali, kamar da muka ce, ka dibi ɗabi'unsa, wanda zai cewa shi ya ma ɗoke ma sallah kuma shi bai sallah. Wani karatu ne fa da za ka yi, akwai matsayin da za ka kai an yahe ma sallah cikin wata ɗariƙa ne. In ka kai wannan matsayi ba kai ba sallah fa, sallah sai dai yara waɗanda su kai wannan matakala ba, wai garad ce. Tun kana solda ake cewa ko kana solda ka kai ina ne haka kai general. To su lauloli za a ce ko ba su sallah ta wannan ɓangare. Da ka kai matsayin general a cikin wannan ɗariƙa to ba kai ba sallah. Sallah sai dai su solda sabin shiga su ne za su ta sallah. To ka gani ko? To mutumin da bai sallah ai ka san ya kafirta. Don haka ya ku yanwa kuma mutane, in an faɗi wannan magana sai mutum shi nuna ƙiyayya da kai, shi ce wai kai maƙiyin Allah ne. Haka wani malami bawan Allah yana ahli sunna ne, yana da'awarsa, yana kan karatun irin wannan, sai daga cikin wasu mabiya suka shigo sai suka ce la'ananne kahiri, malamin mai nasiha, la'ananne kahiri, maƙiyi Allah. Sai malamin da yake malami ne mai hikima sai ke cewa wai menene bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba? Sai wannan yake cewa kalmar shahada, yana cikin karatu ne ba, yake cewa ai kalmar shahada, in ka yi kalmar shahada ka zan musulmi, bambancin musulmi da arni kenan. Wannan malamin sai ce to la ilaha illallah muhammadar rasulullah, ya ce na koma musulmi ko? Yace to mu ci gaba da karatu. Kaga su Ahlus sunna ba sa son hitina, abin da suke ƙoƙari su karantar da mutane al'umma sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kuma a gane yan yaudara. Saboda kamar da muke gani ko ina akwai mayaudara, kowane ɓangare, duk sana'ar da kake yi, duk abin da kake gani ciki, masu faskare ne, masu shaguna ne, 'yan siyasa ne, to har malumman ma akwai 'yan yaudara. Duk wannan da ka sani akwai 'yan yaudara cikinsa. Wannan hadisi kamar da muka ce ba za mu tsaya mu ta bayani kansa ba, insha Allah za mu wuce ƙarƙashin wannan hadisi. A ƙarshe kuma akwai waɗanda suke da wahdatul wujud, lokaci yayi. Wahdatul wujud, masu cewa Allah na shiga cikin jikinka. Hujjar su sai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi Allah maɗaukakin sarki yana cewa ai idan bawa Allah ya so shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bayyana ce kuntu sam'u alladhi yasma'u bihi, sai in zamanto jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, in zamanto ganin sa. Sai suke cewa ai Allah na shiga cikin jikinka, Allah ya zamanto hannun da kake amsa hannun Allah ne, tahiyar da kake yi na kafafuwa hannu tahiyar Allah da Allah kake tahiyya. Wannan kaga wata gurguwar fassara ce. Bi ma'ana abin da ake nuhi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Allah zai zamanto jin ka da kake ji da shi. Bi ma'ana duk abin da Allah ya haramta ji ba za ka ji wannan abun ba. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, Allah ya zamanto ganinka da kake gani da shi, bi ma'ana duk abin da zaka kallo ba za ka kalla abin da yake haramun ba. Haka Allah ya zamanto kafafuwanka shine duk inda zaka taka ba za ka taka da kafafuwanka ka tai inda abin da yake haramun ba. Muka ce wannan hadisi shi na ɗaya daga cikin hadisi wanda aka samu wasu malumai kalilan suka ce hadisi ne da'ifi da yake cikin Sahih Bukhari. Kamar da muka yi bayani, kun san cikin Sahih Bukhari dukkanin hadisan da ke cikin sahihai ne, illa kamar da aka samu wasu malumai ma'ilmanta hadisi suka ga akwai hadisi guda biyu zuwa uku zuwa shidda Waɗanda malumai suka ɗan yi maganganu a kansa, ba kamata ba, ba kamaka ba, wasu malumai ne manya-manyan malumai da suke da ilimin hadisi. Shi yasa ɗalibai ba su shiga cikin wannan matsalar. To za mu yi ɗan bayani ne don a gane, don ɗalibin yana karatu ba mamaki, musamman in muka ɗauka akwai Imamu Zahabi. Imamu Zahabi yana ɗaya daga ciki, yake cewa haza hadisun gharibun jidda. Imamu Zahabi yake cewa wannan hadisi ne wanda yake bakon hadisi. Walaula haibatul jami'u sahih, ya ce ba dan haiba ba, kwarjini na Sahihul Bukhari, la'aqatuhu fi munkaratu Khalid, da na sa wannan hadisi cikin hadisan da Khalid ya rawaito, cikin munanan hadisan Khalid. Saboda ya ce bi ghairi bi gharabati lafzihi, saboda bakuntar lafuzzansa. Kaga Imamu Zahabi shi ya tai akan cewa wannan hadisi hadisi ne da'ifi da yake cikin Sahih Bukhari. Amma malumai suka yi bincike, musamman Imamu Ibn Hajar al-Asqalani da Imamu Albani da sauran malaman hadisi, aka yi dogon bincike aka gane cewa lalle hadisi ne sahihi, saboda ya zo akan wata ruwaya ce da Khalid da shi da Sharik. Akwai Sharik wanda yake mutum ne wanda yake bai da harda, sai aka samu ta'arrudi a cikin wannan hadisi, sai suka ce hadisi ne da'afun munjadiran. Akwai abin da malaman hadisi ke kira da'afun munjadiran, daga jabar ne, daga jabira, kamar hadisi ne wanda yake kallalle, saboda an samu wani lafazi. Muka duba cikin wani lafazi ya zo akan cewa faqada barazani bil mubaraza, hakika wanda yake adawa da waliyaina yayi hito ya hito ya hito ya hito na hito da ni. A taƙaice dai ya koyan uwa, waɗanda suke ɗaliban hadisi suka bincika za su ƙara samun bayani a cikin wannan. Amma hadisi ne ingantacce, in ba Imamu Zahabi ba da aka samu ya ce hadisi ne da'ifi, ko shi an samu wata ruwaya ce ta Sharik wanda yake da yana da rauni. Da haka a taƙaice bayanin da za mu yi cikin wannan hadisi kenan. Insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba da karatu. Wannan hadisi ba zai tsaya mu ta bayani kansa ba. In wata 2 muka yi ko shekara guda ma ƙarƙashin wannan hadisi, akwai maganganun da za mu yi a kansa, saboda hadisi ne da ya samu mas'aloli ga su masu da'awar waliyai kin, ga su masu da'awar wahdatul wujud, masu da'awar Allah, mutum na komawa Allah, mutum ne zai rikide sannu sannu haka koma Allah, kuma suna nan cikin musulmai ne. Akwai aƙidu da yawa cikin duniya fa. Allah ka nuna muna gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita, ka nuna muna kuma ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Idan ana da tambayoyi, waɗanda suke da tambayoyi ƙarƙashin hadisi ko ƙarƙashin maganganun da muka yi, ana iya a rubuto wannan tambaya a kawo muna. Insha Allah za mu ba da amsa daidai abin da muka sani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.